Shin wai kun san matsayin hakkokinku da ke kan kansilolin da ke mazaɓanku? Ashe miye matsayin shugaban ƙaramar hukumarku? Ina ga ɗan majalisar jiha da ke wakiltar ku? Ko kun manta da ɗan majalisar tarayya da kun ka tura domin ya wakilce ku? Ashe wai ba da ƙuri'unku ba ne ɗan majalisar dattijai ke wakilcin ku? Shin waye ya zaɓi gwamnonin jihar ku? Shugaban ƙasarku da bazarku ne yake mulkin ku. Dukkansu kun ka zaɓe su, kuma kuna da haƙƙi a kansu.
Lokaci yayi da ya kamata idanuwan al'umma su buɗe su san meye demokaradiyya, mu san waɗanda ya kamata mu zaɓa a matsayin shugabannin da za su jagorance mu. Mu zaɓi nagari, nagartacce, mai ilimi, mai ƙaunar talakawa, mai kyakkyawar mu'amala ga 'yan ƙauye da 'yan birni, baya nuna bambanci, mai kishin mutanensa, mai ƙoƙarin kare haƙoƙinsu da fafutukar martaba mutuncinsu, wanda ke musu hidima da dukiyarsa, kan ya fito siyasa, ba wanda sai ya fito neman kujera ba, ya ba ku 'yan kuɗi domin saya mutuncinku. Nuni ya ishi mai hankali.